Godiya ga Allah sarki, sarki jalla wayi, jalla mai gumi mai ɗari mai saman bakwai harama, mai ƙasan bakwai Allah madogara, Allah mai gabas, Allah mai yamma, Allah mai kudu da arewa. Allah na roƙe ka harka nan ka samu gama lafiya. Allah daɗe da rayin sarki na Aisha uban garbati, horon bala guza ɗan dara. Allah gafarta da Allah mai kare mai kura, sarkin da rabe gundumar biciri zani. Godiya ba ta kare ba sarki daidai da zamani, sarki daidai da 'yan boko, sarki daidai da masarauta, sarki Rabe da Aisha uban garbati. Ni ne baran Muhammad Sani, Alhaji Sani Tilli Gwangwazo. Ina mai gidan sama tsuntsu, ta sarkin juri bari dan Mamman sarki uban Shagari. Allah gafarta wa Baba Sa'adi inda bawa, Allah gafarta wa bawa na gaja da gaja shingen birni. Alhaji dawa gidan maza, guntsari mugun nono, ko da riga kare gabawa. Butsar butsar, gazir gazir, da mai rana ta yi ƙaniya ta motsa.
Ka san tsara kenan. In kuma misali guri ne hargitse, ka san mu ma wani zubin duk da dai alhamdulillah an samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba irin da ba. Ka ga da yawa hallo akan ce su ma masu kiɗa sukan haɗa da su wata fitinas. Akwai yanayin da ko da ana zaman lafiya, in ka ga wane ya zo wane ya zo, kai ba sai an gaya maka ka san ba sa zaman lafiya.
Na'am.
To akwai yanayin kiɗan da zaka in ka saki in baka nemi zaman lafiyan ba, wallahi ba za a zauna lafiya ba.
La ilaha illallah.
Dole wani abun ana sani sai a haƙura. Dan ni da yawa na sha zuwa guri in ga wani in ƙi wa wani kiɗa.
Me yasa?
Saboda in dai zan wa wannan wa wannan, to matsalar da ake gudu ta zo.
Sai ta faru.
Sai ta faru wallahi. Ai Shamsu, wasu abubuwan ba dan ba a so a buɗa su ba. Saboda yanayi na zaman lafiya da wasu abubuwa.
Zaman lafiya da ya zo yanzu.
In ana gaya maka abu ma sai ka ce ya aka yi abin ya faru. Saboda akwai wanda in dai wani izo wani izo wallahi kiɗan ba zai yiwu ba. Sai dai a haƙura duka gaba ɗaya ce ba za a yi musu ba. Duk da ana zaman lafiyan. Saboda kai da ka zo wani ma da zuwansa gurin kai ka san a fusace yake. Tunda misali mu karan kanmu wani zubin ai Allah ne kawai ke ƙwatan mu.
To kuma kukan fuskanci hatsari?
A'a, dole a yi, ai in dai kana harkar mafarauci, ai lokacin da mafarauci tunzura wani ai baya ji baya gani. Kuma wani ba wani gaba ce tsakanin ku da yi ba kuma wani bai iya tunzura ba ai.
Subhanallah.
Wani ya tunzura shi shikenan.
Idon ya rufe.
Ai za ka na kallon mutane haka suna kawo sara ta ko'ina.
Na ɗauka wannan wasa ne?
Duk da wasan ne wallahi wanda gaske yake in ka tsaya wallahi wani sai ya maka illa. Sai dai daga baya kawai ya zo ya baka haƙuri.
Subhanallah.
Ai da yawa wasu kawai tunzurarru ne.
Sarkin kiɗa, wannan a ɓangaren kiɗa da kenan da kuke yi da kayan kiɗa. Shi wannan kanzagi, shi kuma me tasirinsa a cikin kiɗa da kuke?
Tasirinsa kamar matashiya ce.
To.
Yanzu da za ka zo kana kiɗan bishi shi kaɗai ba wannan kanzagin sai ka ji kawai zai baka amo amma ba zai baka yadda kake da buƙata ba.
Na'am.
Kamar a ce miya ce sai da gishiri ko da magi. Kaga yanzu da mace ta je ta yi miya ba ta sa gishiri ba ta sa magi ba, ai salam za ka ji ta, ba za ka ji komai ba.
Na'am.
To amma idan aka ce wannan kamar shine mahaɗin aikin, yanzu kamar kai da za ka yi wannan recording ɗin.
Na'am.
Kaga gashi ka ɗauko wannan abin da zai tokare, ga speaker, ga tripod, ga me ga sauransu.
Ga speaker, ga tripod, ga kyamara. Na'am.
To kaga idan ka ɗauko ka ce riƙe wayar kawai za ka yi a hannunka a hannunka a haka, to ba zai maka inda kake buƙata ba ko kuma hannunka zai gaji.
Ba zai ba. Na'am.
To kaga wannan kamar kaga wannan tripod ɗin ya zama shine mahaɗin aikin. To shi ma wannan kanzagin shine mahaɗin. Kuma lokacin ma shi ma yanzu zan iya tafiya gurin kiɗan tafi da shi shi kaɗai. Zan iya tafiya gurin taro ba tare da na tafi bishi ba in tafi da shi. Ina maƙale a guna da na ce ƙan ƙan zai ja hankalin mutane cewa wannan fa mai kiɗa ne. To da na kwance wani yanzu bari in gaya maka ji harkar tsarin kiɗa. Wani ma gaba ɗaya baya buƙatar kiɗan.
Na'am.
Wani abun da yake so kawai ka kwance ka kance ka riƙe kunne ka kwanto ma waƙa.
Ɓangaren waƙa.
A ɓangaren waƙa.
Za mu zo kan ɓangaren waƙa. Sarkin kiɗa, kasancewar ba kai ne ɗan da sarkin kiɗa Adahama ya haifa ba.
Eh.
Wataƙila kuna da yawa.
A yanzu dai mun ɗauki a raye mu takwas ne.
Ku takwas ne. Ya aka yi ka ɗauki ganga ya zama na cewa kai kake da sarauta ta gado?
To alhamdulillah ka san shi ba inda Allah bai iya ba. Sai ka ga yanzu ina da ƴan uwa. Babban yayanmu shine Yusuf Nadabo Adahama, Yusuf Adahama.
Na'am.
Kuma shi ma yana harkar nan har yau har gobe ina kanta. Akwai Garba Adahama yayana ne, shi ma yana kan harkar nan har yau har gobe ina yin ta. Akwai wannan Ismail Adahama, shi kuma yayan Garba ne shi ma.
Na'am.
Mu uku ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya kuma duk ɗakin mu ɗaya.
Kaga yana Lagos a zaune, amma yanzu still yanzu ina nan ka ma gaisa da shi.
Na'am, na gan shi.
Shi ma haka zai ɗauki kayan kiɗan nan yana kaɗawa. Still akwai Ɗan Lami Dawa. Kaga shi kuma shi jika ne. Akwai duka da yare haka sunan da suna yi. To ka san shi Allah ba inda bai iya ba.
Na'am.
Tun farko na ni na taso a harkar gidanmu ina da son kiɗa tun dama can ni.
Tun ƙanƙanta.
Tun ina ƙanƙanta ina da son kiɗa. Saboda duk wanda ya san ni, inda na fara kiɗa, ka san da idan aka ce azumi ya kai kwana 10 ana yin tashe. To mu tashen da muke yi sai mu samu gwangwanaye sai mu faffafike su. Sai mu ɗauko leda mu samu danƙo sai mu gangan leda. Akwai bishi, akwai kanzagwai, akwai ƙaho. Ƙahon kuma dabarar da muke ba ƙaho ne normal ba, irin kwaskwaron nan da ake na zaren ɗinki.
Na gane.
Shi muke idan ka ɗaura Eh, idan shi ma ka ɗaura masa, idan ka ɗaura masa farar leda a sama, musamman irin ledar nan ta ɗinki mai wacce ake saka shadda a ciki.
Kwarkwaro na zare. Na'am.
In ka sa lilo ka ɗaure, zaka tana baka ziii haka.
Tana busa.
To kamar da muka ga irin fasalin iyayenmu suke yi, ina da masu roƙo, ina da masu ƙaho, ina da masu kanzagi. Dan ban na manta mana yara ma har kaset mun taɓa yi. To ni gaskiya tun farko dama ni mutum ne mai son kiɗa. Tun farko na haka nake. To amma kuma ban cika bin kiɗan sosai ba.
Kai baka bin mahaifinku tafi kiɗan?
To ai ka san a lokacin nan ni kamar irin ɗan auta ne.
Na'am.
Tunda ƙannena mata guda uku ne.
Na'am.
A cikin 'ya'yan babanmu kuma a maza ni ne ƙarami. Kawai ni irin an bani dai irin kamar irin soyayya ce tsakanin ɗa da mahaifi.
Na'am.
Kuma babanmu yana son karatu. Duk da ka ga yayyena duk sun yi karatu. To amma dai ya mai da hankali a kaina sosai yadda ya kamata. To wannan dalilin tun ina wannan yarintar, kai ƙarshe ma dai bana manta ina ƙanƙanin dai again. Mun taɓa tafiya muna tashi akwai wani gari nan ɗan gaban mu kaɗan, ƴan ƙauye ne haka, ana ce masa wannan ƴar Yamba.
Na'am.
Mun je mun tashi mun wuce za mu tafi Yana ba. Babanmu ya dawo daga garin Babba a kan keke. Sai ya gan mu, shi ya koro mu muka dawo gida. Yana zuwa sai yake cewa da mahaifiyar mu, kai yaran nan shi dai a duniyar ta Allah shi ke nan ɗibi yara su ringa tafiya wurin kiɗa. Sai ce shi makaranta ma zai koma da ni. Kawai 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 babu kawai dai shi dai akwai wani ɓoyayyen lamari a cikin al'amarinsa.
Bai so a wannan lokacin.
Ba zan iya cewa ina so ko baya so ba. Haka aka ɗauke ni aka kai ni boarding. Da dai nake yi.
Na'am.
Sai aka ɗauke ni aka kai ni boarding Gama Secondary School Kafin Mai Yaƙi. Boarding ce. A wannan lokacin ina nan amma still a can ɗin ma bata canza zani ba.
Baka fasa kiɗan ka ba.
Tunda dai ina da abokai a can ɗin da kuma 'yan garinmu da sauransu, kuma dama na ɗan je da ɗan girma na. Kuma ana jin ni ɗan gidan Adama ne, ba a min irin wannan takurar da ya kamata, kuma dama kuma akwai yayana ma a ciki.
Na'am.
To a hakan da na fara zama na ga na samu sake, hakan dai still muna kiɗa da bokitanmu da me. Dan sai da na zama kamar ma welfare a makarantar. Ko yaro aka kawo, yauwa, ana buƙatar wani nishaɗi zan fito.
In ana buƙatar wani nishaɗi ko wani kai za a nema.
Haka ko da yaro aka kawo yana kuka gurinsa za a kawo ni, gurina za a kawo shi. Tunda ina da abokai wanda ke tun ga mu tun lokacin kafin ma a akwai abokaina da suke a Yada Kwari, wasu a Kwankwaso, wasu a Kofa, duk dai irin gora irin faki. To in aka je makaranta duk haɗa kai ake yi. To a nan gurin muna da sanduna da tarkunan mu na kama gafiya, muna yawon mu muka kama guza, tsari da sauran duk da ke mu makarantar mu a bayan gari take, kusa da dutsen Wunti take. Duk irin wannan abun tun duk a can ɗin ma bata canza zani ba. Haka kuma in na dawo gida
Baka fasawa.
gangan mu tana rataye da ke mu gidan ɗakin mamanmu, ka san su biyu ne mamanmu da abokiyar zamanta.
Na'am.
Ɗakin gabar da yamma ne haka. Akwai bishiya a nan gefe, akwai bishiya a nan gefe. Tana saman, ba zan sauko ita ba, haka zan dinga kaɗa ta.
Subhanallah.
Duk a haka dai dama already na kusan zama dama already tunda abin yana raina. Kuma ni ina da wani abu, duk abin da na sa a raina.
Da gaske kake yi?
Duk abin da na sa a raina zan yi bishin zan ce sai abin ya zo min. Haka dai ina ta yi, ina ta yi. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan mahaifinmu cikin ikon Allah sai rashin lafiya ya kama shi. Kuma yayyena da masu already dai sun riga sun saba da abu. To ana nan, ana nan dai haka in na gada. To bana mantawa dai still a wannan irin yanayin. Bayan na gama duk secondary ta na dawo. Kuma abin da ke faruwa a lokacin nan gaskiya Allah ya sani sai na dinga jin babana kamar bai so in kiɗa ne.
Subhanallah.
Saboda idan za a tafi gurin kiɗa in na zo gindin mota sai ƴan uwana su ce masa akwai fa makaranta. To shi kuma in dai an magana akwai makaranta, wallahi ba zai bar ni in tafi ba.
Dan haka abin ya zama kamar ma kamar ƙeta ma.
Dan inda ka san inda ka san kamar a ce inda mutum zai tafi unguwa ina da kare ya bi shi kuma karen baya son ya bi shi. Haka ka san ka tafi za ka tsaya ka koro shi sai kuma biyo ka. Haka nake yi zan bi su. Tunda lokacin nan yayin da ake daga gidanmu sai an je can Rimi za a je a hau mota. Lokacin mu dai ba wani motoci sannan babu ma sannan bayi da mota. Sai an je Rimi za a hau mota, wallahi haka zan dinga bin su. In bi su a koro ni in kuma bi haka dai haka dai har ma na ji fushi ma ya kama ni.
A koro ka ka dawo ka.
Sai dai ma gaba ɗaya sai na fitar da abin a cikin raina. To amma ka san da yake an ce turba ba ta barin gida.
Subhanallah.
Bana manta hakan nan dai sai sanda na zo kuma aka fara ana tafiya da ni. Lokacin da fara kanzagi wallahi Malam Shamsu in dai ina kanzagi na karɓa, babanmu baya bari a karɓa a hannuna. Ko an karɓa zai ce kuma yan masa. Haka dai ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. To sanda na fara kiɗa wanda za a ce dai na yi kiɗa wanda har mutane su ce wane ya yi.
Bana manta farkon hawan Malam Ibrahim Shekarau. An naɗa kamsiloli irin supervisor saka. To babanmu an gayyace shi a Bebeji. Ni kuma a lokacin gaskiya ba ma kiɗa ne a gaba. Ni lokacin ma ni dai weekend na zo daga cikin gari, sannan na koma cikin gari da zama. Weekend na zo. To shikenan mun tafi. To akwai wani Allah wani Jafaru Kwanti, Jafar Madaki. Yayan Habibu ne direba na na yanzu.
Na'am.
To Allah ya masa rasuwa, likita ne. To lokacin shi aka ba wannan kamsila. To kuma shi duka muna da alaƙa ta zumunci tsakanin mu da su. To shi babanmu ganin nan gida ne, sai ce to mu tsaya a nan. Ni kuma ba kiɗa na bisa gaskiya, saboda mu kusan lokacin mu yaran Jafaru Kwantin ne ma. To da muka je yayan mu ci iko Allah ni da ban ita da ni da ɗan dame shi ba ne a lokacin. Sai aka ringa zuga na a ina jin ko baya jin daɗi ne ko menene da ya faru dai baya jin daɗi ne dai. Sai aka ringa cewa a habawa ne kace baka gada ba.
Ka je ka karɓa kawai.
Kawai ka je karɓa, ka je kama. Da bana manta da kamo a kaina da mai kawai sai na karɓi rigan. A tsanan sakatariyar garinmu a nan na fara kiɗan nan ana yi ina kaiwa ina kawo da kasan ko abin sai ringa ba mutane mamaki. Dan bana manta a lokacin babanmu ya dawo a inda ake bani labari dan ni ban gani ba. Ya dawo ya tadda mu sai yake cewa duk wani duk da ka ji mai kiɗan wallahi Shagari ne.
Subhanallah.
Ina zuwa gida, da na zo gida abin da muka samu muka zo muka juye a lokacin bai banni ko la'asar na kai ba sai ce in koma makaranta.
Subhanallah.
Haka na ɗauki ƙafa na tafi makaranta. Haka dai muke na ta ɗan lallaɓa. To daga wani lokacin na jin na kai shi ne da zan ce wanda na fara yin kiɗa wanda har na yi waƙa ko kuma an bani kuɗi. Amma lokacin da na ajiye da Islamiyya na tafi ina jin na fi shekara ban ƙara ma taɓa menene bai sai kuma lokaci can ina ƙofar mata a zaune. To a nan nake akwai wani aminin mahaifinmu ana ce mai Dabo a bakin hauren gidan rediyo yake. Ana wasa a gidan Alhaji Hanza na Yaya. To lokacin me ya faru ne sai yake cewa to in ya zo ya gaya min cewa ina nan mu je mu tafi tare. Saboda shi Dabon zai zo gida zai shirya zai koma can.
Na'am.
Sai ce to in ya zo ya zo ya tafi tare da ni. To ban sani ba. Ka san su mutanen da suna da baiwa. Sai yake ce ban muke cewa da Bakare. Kaga kuma yaron nan da ya zo zai ɗau gangan nan. Shi kuma Alhaji Hamza ya ce in dai ko ya ɗauki wannan gangar ni kuma a take a gurin zan bayi tinkiya.
Subhanallah. Shi Alhaji Hanza.
A ƙwarai kuwa haka aka yi. Haka kuma ban san an yi ba, ban san me dalili ba. Suna zaune da naje durƙusa na gaida su. Kawai ina zaune na ɗauki ganga. Ni dai kawai na ga abin da na iya ganewa, na ga kawai babanmu yana hawaye ban san me dalili ba.
Subhanallah.
Naga kuma an ɗauko tinkiya ƙatuwa wadda yake ko ni sai na hau kanta na zauna. Haka aka ɗauko tinkiyar nan aka bani. To daga nan dai ana ta rarrafawa ana rarrafawa har babanmu ƙarfi ya cin masa ba lafiya da sauransu. Wanda ba kan haɗa ni da yayan mu. Tun da gaskiya tun kafin babanmu ya rasu ina ɗan yin kiɗa amma dai ba sosai ba. Sai dai da ya rasu ne aka san ni sosai, kowa ya san da ni. Tun da lokacin ana maganar Shagari wasu ba sa ɗauka cewa ni ne Shagarin. Babban yayana ma ke ɗauka kamar kuma ma shi ne ma Shagari.
Jin ka yafi ganin ka a wannan lokaci.
Eh, a lokacin, ai lokacin na farko yaro ne tunda ko aure ban yi ba. Tunda ni ina da ƙuruciya sosai na fara kiɗa. Tunda so a saurayi ne ni. Na lokacin ma ban ma gama isa full ɗin da za a ce za a mun aure ba. Kawai dai an ta mun ƙalubale a ce za a ban ƴan wannan. Tunda kaga su iyayen mu na da da amintaka su wannan ya ce ya bani ƴarsa, wannan ya ce ya bani ƴarsa, wannan ya ce ya bayar.
Ya ba da ya kawai.
Haka dai da Allah ya nufin zan ɗan yi karatu. Haka na ɗan tsaya haka muka yi ta fama har muka kawo daga baya kuma bayan ya rasu ana ta murgina dai har Allah ya kawo dai ake akan matsayin da ake yanzu.
A bayan rasuwar mahaifinku, an samu wani shaida ko wasiya daga gare shi cewa ka zama halifansa a bayansa, ko kuma ya bar abun a buɗe kawai duk wani mai baiwa ya ɗauka?
A bayan rasuwar mahaifinmu. Eh, gaskiya baban bayi da irin wannan abubuwan. Bai cika nuna mana bambanci ba. Kowa ina son shi. Kuma duk abin da yayi wannan zai wa wannan. To amma illa iyaka dai su aminansa da suke mu'amala da su yakan gaya musu cewar shi fa wanda zai gaje shi daban yake ba.
Na'am.
Su waɗanda suke ni ban magana da shi ba amma dai akwai sirri tsakanin ɗa da mahaifi wanda ni na riga na da na sani.
Na'am.
Tunda bana manta a lokacin da ya taɓa tura mu, bana manta akwai wani mutumi da bana manta da shi a rayuwata. Ana ce mai Ƙaura, shi kaɗai ne zan iya riƙe sunansa. Shi ma dan dai ya zama min reference ne.
Na'am.
Ƙaura ma to baban ba shi da lafiya yana kwance. Bana manta a ranar ya fara da agogo a hannunsa ya cire ya bani. Ina ɗaya gidan mutane ke ganin girmansa da daraja. Ba wai a matsayin iyayen gida ba, a matsayin masu ƙauna dai.
Na'am.
Sai yake cewa Bahago akwai wani wannan ɗan autan naka da kake ci a Shagari. Dan Allah in babban ɗanka zai zo a to tare da shi. Yace to kun Allah da ko ya ce ya tura aka kirawo ni. Na zo muka durƙusa an gaida shi to ka gan shi nan. Sai ce a to tare da kai.
Baka san me za a yi ba.
Ban san me za a yi ba sai ce to. Muka ɗauki kiɗa, aka ɗauki kayan kiɗa aka bani, aka bani riga da mai nasa. Haka kuma muka je aka kiɗa lafiya aka tashi lafiya tare da yayanmu. Kwanan mu ma biyu a garinsu. Lokacin ma ana kwana a gurin kiɗa sosai.
Na'am.
To irin wannan duka ga da haka da haka ana yi, ana yi, ana yi, ana samun ƙalubale iri iri da me har dai aka kawo inda ake yanzu. Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Don maganar da kake yi ni kaina shaida ne.
Kimanin shekara 10 baya ko abin da ya fi 10 baya na taɓa ganin ka a Ja'in. A hayin diga nan, tsallaken hayin diga ka je, ban san gidan wanda ka je ba wannan lokaci gaskiya, da ƙuruciya aka yi na sosai ni ma. Amma fi shekara 10 gaskiya.
Ka san ai lokacin ina ƙofar mata a zaune.
Na'am.
Sannan ina karatu kusa da gidan Alhaji Alaska, suna ɗaya daga cikin wasu suka ba rayuwa ta gudunmawa, su Alhaji Sani.
Na'am.
Don a lokacin ka ga babban ƙalubalen na samu lokacin ina cikin karatun ma, na yi pre-ND, na yi ND1, zan tafi ND2 mahaifinmu ya rasu.
Na'am.
To kuma akwai mutane da yawa wanda yake mahaifina ya ba su amana ta. Kuma daga bana ba wai labari ba. Wanda ya ce su riƙe ni amana, kuma da yawansu sun yi ƙoƙari iya iyawarsu a kaina.
Sun kamanta.
Kaga akwai su Alhaji Alaska, akwai irin su Alhaji Sani Cilli, irin su Alhaji Guja, duka.
Na'am.
Za su zo duba shi saboda suna yawan zuwa duba shi, ba wai irin wai duk zai wala ce an yi sati wasu daga cikinsu ba su zo ba.
Na'am.
Wanda ba su riƙe amana ba su da yawa, amma dai wanda suka riƙe ɗin suna nan, kuma ina kallon su da abun shi sa kullum nake musu kallon iyaye, kuma komai suke yi ba zan taɓa jin a raina ba iyayena ba ne. Sai dai kawai rayuwa da tana iya canza yara, tana iya canza mutum, amma duk abin da zai kai hankali ba zai gushe ba.
Masha Allah. Na'am.
To wannan shine
Bayan rasuwar mahaifinku, Allah ya tabbatar da kai a matsayin halifansa na farko.
Gaskiya ne.
Sanadiyar aminansa, in na fahimta haka kake nufi?
Gaskiya ne, suna ɗaya da wasu suka bani gudunmawa. Tunda kaga misali lokacin da mahaifina ya rasu, ba dan gudunmawarsa ba da karatun ya samu tsaiko.
Na'am.
Tunda musamman Alhaji Sani wanda ke ne ciyaman na farauta yanzu, shine wanda yake ɗauki ragama.
Cille Gwangwazo. Na'am.
Tunda mahaifina a gidanmu a cikin falonsa ina kwance ya ce to Alhaji, ko da dai ba za mu kai ba, ga yaron nan a kulan mun da shi.
Subhanallah.
Bana manta Alhaji ya zo gaisuwa kwana ɗaya, yakan ɗan zo ya ɗan gaida iyayen mu, ya ɗan musu alheri. Sai ya ganni a gida, sai ya ce ya ganni a gida, nace ai gashi gashi, ya ce to yanzu me matsalar? Na gaya masa duk ga matsaloluna. Bana manta take ya ɗauke ni a mota muka tafi, muka je Kwari, ya sai min keke.
Subhanallah.
Bana manta ₦6,500. Saboda ɗauki keken nan ana ruwa a kansa na zo har garin Malam.
Tun daga Kano.
Tun daga Kano.
La ilaha illallah.
Lokacin ni bana magana biyan kuɗi, dama tun da aka sai min wani keken shi kenan na samu dama.
Kuɗin mota ya ƙare.
Yauwa, kuma mahaifiyata ta taka rawa, ita ma kanta mahaifiyarsa ta taka rawa a gurin al'amurana.
Na'am.
Tun lokacin da ana bani abincin da zan iya dafa a sto, ka san ɗan makaranta yana da stove ɗinsa da komai. To a lokacin nan ita mahaifiyarta take cewa to ina ma nan ina can ka dinga zuwa kana karɓa. Abin da za a raba zuba a ba 'yan gida ni ma ka za a zuba a bani. Da kuɗin makaranta da kuɗin me duka shi ya ɗauki nauyina har na ƙarasa wannan makarantar. Kuma ina cikin kan makarantar. Shi yasa kullum mutane basa gane meye alaƙata da Alhaji Sani. Alaƙar nan ba ni na haɗa ta ba, mahaifina ne kuma ya riƙe ni amana. Tunda za ka ji ko a waƙa ina cewa abin da uba yake wa ɗa Muhammadu ya mun sai godiya.
Mamman yayi ma.
To kaga ina cikin wannan makarantar ya ɗauki ƙofar karatu. Lokacin ban ma san meye wani ƙofa ba, kawai dai ya ce karanta. Ya ce in ɗauka in je in kai wa mahaifiyata. Na kawo mahaifiyata cikin jikin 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 ji. To haka dai rayuwata ta tafiya har na zama ma'aikacin gwamnati. Yanzu ga shi aƙalla ina jin na kai kusan shekara 16 ko 17 ma.
Kana aikin gwamnati.
Eh, to kaga ai wannan ɗin da ka ɗauke ba magana ce ta mai gida ba magana ce ta mai gida ba, su wanda suke tunanin meye alaƙar, to wannan ita ce.
Alkhairi ne ba na wasa ba gaskiya. Na'am.
Alhaji Sani ba wai yana ɗauka ta ne a matsayin yaro ko wani irin abokin farauta ba, a'a ni ɗansa ne. Tunda amana ta aka ɗauka aka bashi.
Na'am. Sarkin kiɗa.
Kuma
Shi kiɗa akan iya koyo misali.
ana koyo kai, to ai duk yawanci masu kiɗan ma yanzu koya suka yi.
Abin da nake so in ce, ita kuma waƙa da yawa akan ce baiwa ce.
Eh.
Ya aka yi ka tsinci kanka a mawaƙi bayan kiɗa, tunda kiɗa yau da gobe ce ta sa ka iya?
Eh, ka san shi ta waƙar bishi tana da bambanci da kowane irin da ka san ita waƙar bishi tana da bambanci da kowace irin waƙa.
Na'am. Waƙa da ake.
Ka san ita musamman za ka ga yawanci mu ai makaɗin bishi ya fi kowane kusan makaɗi ma shan wahala.
Na'am.
Na farko ga ita kanta nauyin gangar, ga je ka ka dawo, ga kazar-kazar, ga ƙura, ga kuma buɗe baki. To kaga dole wannan abun in ba Allah ya maka hazaƙa ba, ba za ka iya ba.
Na'am.
Ka gane? Yanzu misali yanzu kamar ni yanzu wani zubin za ka ga idan mutum ya yi muryarshi ta ma mutu ko ta dashe. Ba na manta akwai lokacin na taɓa yin wani program. A ranar na je Kazaure. Da na je Kazaure na dawo Kano. Daga Kano na tafi gidan Rediyon Freedom. Daga gidan na tafi gidan Rediyon Freedom. Na yi musu program. Daga nan kuma fitowa na tafi gidan Rediyon Rahama. Na yi musu program a wani lokacin ban huta ba na kuma tafiya gidan Rediyon Kano.
Subhanallah.
Kaga ko a lokacin mutum ko inji ne shi ya kamata ya gaji.
Ya kamata ya gaji.
To kaga duk irin waɗannan abubuwan in ba baiwa ba mai abun nan. Kuma ita waƙa wata aba ce mai basira. Kana zaune kamar dai rayuwa ce irin kamar kiɗa. Kana zaune za ka ji abubuwa suna faɗo maka a ka. Kuma ka san ita kiɗan bishi mu muna da wata ƴan dabaru. Kowane mutum muna fasalta shi da yadda yake. Yanzu kamar kai fari ne, na ganka sai in ce da kai janare.
Na'am.
Ka yi tsawo, na ganka sai in ce da kai tanga.
An wuce gurin.
Za mu haɗa ka da abin da ranka yake so ko kuma da fasalinka. Ka gane?
Na'am.
Kuma kowanne akwai dabarar da za mu yi masa wanda misali ko da mutum gajere ne, In mutum gajere ne ɗan gajere haka mun san irin ya za mu yi masa fasalinsa. In baƙi ne kai masa me za mu ce maka? Sai mu ce dura gashi gashi gajere kusa Allah ka yi kaza kaza ko arena, ko kuma in ka cika gajartar ma sai mu ce ma kowa ya karo, kowa ya daina gajere bai karo da kunama ba.
Na'am.
Ai ga dai duk da haka ka kangama mutum. In kuma mutum dogo ne mu ce mai tanga. Kuma kowa yana so a ce mai tangan ai.
Na'am.
To kaga duk irin wannan abun fasali ne da kuma yanayin da mutum yake abun ɗinsa, ka sai ta basira ta Allah ce kawai, yanayin da Allah ya baka haka zaka ci da al'amuranka.
Gaskiya ne. Wani abu da yake bani mamaki, a duk sanda kuka samu mafarauci ko wanda yake da alaƙa da jarumtaka, da kun kaɗa mai wannan ganga yakan fita daga hayyacinsa ya shiga cikin jazaba ko makamancin wannan. To ba wannan ne abin mamakin ba. Kafin a zo kansa in ba shi ake kaɗawa ba, kakan gan shi lafiya ƙalau duk da yana jin sawun ɗin kiɗan. Me bambancin jin sawun ɗin kiɗan da cewa kai ake yi wa?